To jama'a, ran maza ya ɓaci. Ƙasar China da ƙasar Rasha sun sha alwashin za su ba wato ƙasar Iran tallafin wato na'urorin kare sararin samaniya na Manpads da SAMS da kuma HQ9 a 'yan gaban nan da ake ciki a halin yanzu, biyo bayan rikicin da ya ƙici ya canyewa tsakanin ita Iran ɗin da ƙasar Amurka. Wannan matakin da ya biyo bayan yunkurin da ƙasashen duniya suke na daƙilewa tare da kawo wato sasanci tsakanin ƙasar Amurka da kuma Jamhuriyar Musulunci akan faɗan da suke na sama da kwana 80 suna ligidan wuta, haɗin gwiwa da wato sasanci ko kuma a ce tsakaita wuta. Wato kowa ya sani, cikin kwana 80 da suka wuce an yi yaƙi, sannan kuma an tsakaita wuta a ciki. Duk da kwatsam ranar 9 ga watan wato Zulhajjin nan da muke ciki, ranar Jajibir kenan, ranar Arfa, ƙasar Amurka ta sake kai wasu hare-hare a wasu yankuna na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, musamman ma a tashoshin harba makamai masu cin dogon zango da suke kudancin ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ita ma Jamhuriyar Musulunci ta kai martane martane wanda har suka lalata jirage marasa matuƙa na ƙasar Amurka da kuma sansanonin sojoji da suke yankin wato Gulf. A halin yanzu ƙasar Rasha da ƙasar China sun ce za su miƙa ma wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran wa'innan makaman masu kakkaɓo hare-haren sararin samaniya ƙiran Manpads da kuma SAMS da kuma HQ9, wanda za su yi amfani da shi domin ci gaba da tara tarzoma da hare-haren da ita ƙasar Amurka take kaiwa a yankunan na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Yanzu da in taƙaice muku magana shine, tunda har sulhu ba zai yiwu ba, sannan Amurka tana amfani da duk wata damar take da ta domin ƙara ta'azzara wannan rikici da tashin hankali ta zoma, to su kuma ƙasashen makota, sannan kuma masoyan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wa'inda su ne a halin yanzu suke zama abokanai na kud da kud da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To amma sai dai ƙasashen duniya suna ganin cewa a tallafa ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran a wannan gaba, idan dai har ƙasashen suka yi, to zai jawo masu hushin Amurka ƙari akan wanda yake kansu. Dama dai ko a yaƙin kwana 12 da aka yi tsakanin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ƙasar Amurka na shekarar ta ƙare, wato Amurka ta ƙaƙaba ma ƙasashen da suka taimaka ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ko kuma ta yi zargin cewa sun taimaka ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, takunkumi ko kuma a ce haraji, wanda aka ƙara harajin kaso 25 ga ƙasar Rasha da kuma ƙasar Sin. Yanzu dai dama mahaukacin kare Donald Trump yana ƙara cewa duk ƙasar ta taimaka ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci, to zai ƙaƙaba mata tariff wanda zai iya kamawa kaso 25 ko kuma ma sama da kaso 50. A halin yanzu ƙasashen guda biyu dai ba su da wani zaɓi wanda ya wuce su haɗa ƙarfi da ƙarfe da Jamhuriyar Musulunci domin su yi saving kasuwancin da ke tsakaninsu. Kasancewa a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana hitar da iskan gas na LNG da CNG, sannan kuma da albarkatun man fetur zuwa ƙasar China ta hanyar dabara ta sufuri ta jiragen ƙasa, ba wai ta jiragen ruwa ba, saboda barazanar farmakin ƙasar Amurka a cikin teku. Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya baki ɗaya. Shin a ganin ku wannan agaji da ƙasashen Sin da kuma ƙasar Rasha za su kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba zai ƙara shafa musu kashin kaza ga ƙasar Amurka ba? Sannan kuma wani alfanu ne taimakon zai ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci? Mu haɗu ku a comment section.